Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Ya tsaya jiha ta yayi magana matsalar jiha ta. Wannan ɗan siyasa ya kira wannan uban wannan ɗan ta'addar, shi ko ya kira ɗanai, ya kira 'yan ta'adda, an ka taho an ka zauna. Uba ne ya ce mai, ni ka baka umarni ka yadda a yi sulhu da wani, gashi nan. Ya ce ya yadda ya aji makamai ne. Da baki ne yake faɗin wannan maganar, tana nan na yi rikodin na aje. Kusa abin da ya faru, ya ce to bayan an yi wannan sulhun an ƙare, an kai sharaɗi da su ga abubuwan da za a kiyaye musu, gwamnati ta fara kiyaye musu, sai an ka gewayo ta bayan fage. Kuna fahimta? An haka shi ubanai.
Turƙashi, masu saurare, sai ku gyara zama domin jin irin tonon asirin da wato dai Sheikh ɗin Musulunci Sheikh Murtala Bello Asada Sanna Sokoto yake yi wa 'yan bindigar Najeriya da ma kuma da iyayensu da ma kuma masu ɗaure masu gindi kan cewa lallai lallai an san wannan 'yan ta'adda wato dai gaba da wajensu, kuma lallai an san su ciki da wajensu. Yayin tabbas masu saurare, a halin yanzu bari mu sa muku wannan bidiyo har ƙarshe domin masu saurare ku ji ƙarashen tonon asirin da to dai da yake musu, kamar yadda to dai wannan al'amari ya kasance kamar haka.
Yana wata jiha ya tsaya jiha ta yayi magana matsalar jiha ta. Wannan ɗan siyasa ya kira wannan uban wannan ɗan ta'addar, shi ko ya kira ɗanai, ya kira 'yan ta'adda, an ka taho an ka zauna. Uba ne ya ce mai, ni ka baka umarni ka yadda a yi sulhu da wani, gashi nan. Ya ce ya yadda ya aji makamai ne. Da baki ne yake faɗin wannan maganar, tana nan na yi rikodin na aje. Kusa abin da ya faru, ya ce to bayan an yi wannan sulhun an ƙare, an kai sharaɗi da su ga abubuwan da za a kiyaye musu, gwamnati ta fara kiyaye musu, sai an ka gewayo ta bayan fage. Kuna fahimta? An haka shi ubanai. Don Allah an bi a zauna lahiya? Ya ce to wallahi turar da an haka shi uba ne, ya ce uban nan nashi wallahi ya yi ƙarfin matsayin rai 100 Sakwato. Don haka shi in ya kama, kuna fahimta? Don Allah akwai matsala ko babu matsala? Saboda haka 'yan ta'adda na jihar Sokoto ƙyale su an kai. Ni wallahi ban ga dalili da zai sa wai wani ya ce muna za a yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Don wannan kwamanda da nika yi muku magana ra'atanin, na yi magana da shi, abinda nika tambaya te ka aji makamanka, ni zan jagorance ka in haɗa ka da hukumomin tsaro, in su gamman haka so in federal government akwai hanyar da zan bi in haɗa ka, ka kawo makamanka, ka taho da tawagarka. Kusa abin da yake cewa? Kusa abin da yake cewa? Cewa yake shi wallahi maganar ya aji makamai ne bata taso ba. In zai tuba, tuba Allah zai ba, tuba na tsaro zai yi ba. To wani zai taho ya ce muna wai suna nan suna gudu, ko ina ba su tafi ba, illa matsala mutanen mu ba su da yadda da aminta da jami'an tsaro. Don haka yan ta'adda na nan sun shige cikin lunguna. Jami'an tsaro in sun zo ba su shiga wuraren da yan ta'adda suke, sun garwaye da mutane. Wallahi abin da ya kamata mu sani, da shugabanni da mu talakawa, kowa sai ya gyara hali ne. Kowa sai ya gyara hali ne. Akwai hadisin Abdullahi dan Umar, Imamu Abu Dawud ya fitar da hadisin, hadisi ne ingantacce, haka Imamu Ahmad ya fitar da hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abinda da mun same shi kaskanci zai zo muna kusa ko mina na.
To dai Allah ya kyauta. Masu saurare, kun ji dai irin zafafan tone-tonen asiran da Sheikh ɗin Musulunci Murtala Asada Sanna Sokoto yake yi wa 'yan bindigar Najeriya da suka zama wato dai gagara badau da su da iyayensu 'yan siyasa. To Allah ya kyauta. Mu tara cikin shirin namu na anjima, Allah sa mu dace.